Gane ko? Saboda haka Noma mai kamara sabon ango ne. Allah ya masa albarka. Wannan juma'a za a ɗaura aurensa.
Insha Allah.
Da Faisal. Kaga to haka za ku samu formula. Mata tana yin lalle, ku yi lalle, ku san amfanin lalle. Akwai wata mata wanda ake kiranta a Shifa bintu Abdullah. Menene sunanta? Wallahi wannan matan saboda wato ta iya gynecology, ta iya abun nan, ta iya jinya na abun nan orthopedic ko menene? Orthopedic abun nan na kashi. Kuma ta iya ba da maganin skin disease. Kun gane virus da yake fita, a ce ƙyasbi, a ce kora, a skin, kun gane ko? Ta iya tana bayarwa, tana ba da magani. Kuma ga abin da ya faru, fungi, abin da cutar da yake fita daga cikin dabbobi. Akwai kuma cuta da yake cikin protozoa wanda yake fita daga cikin abin nan fruit, akwai vegetarian, kun gane? Shi yasa ko mata ku dinga wanke fruit in an kawo, ko da apple na mai gida, a wanke shi da ma'ul kal ko da gishiri ko da wani abu a wanke, saboda protozoa da yake jiki ba za a samu waɗansu bacteria da za su ɓoya ba. Amfanin science a makaranta da kuke karantawa a makaranta, su Ibnu Sina sun ba mu labari, da Ibnu Khaldun sun ba mu labari, sun yi magana akan physics, chemistry, biology, kun gane? Science ɗin nan sun yi, kuma sun yi maganganu akan lugha, akan Qur'an, akan hadith, akan furu'a, fiqh kenan, furu'a kenan. Duk sun yi magana, suna da ilimin su, suka yi maganganu akan wannan. Kafin nan Turawa suka zo suka caccanja, suka ce a ba komai. In na zo lecture zan gaya muku sunayen da suka fara canjawa. Sunayen Ibnu Khaldun da Surazi sun taimaki addinin Musulunci, malamai ne na duniya, duk wanda suke boko sai san wannan. To abin da nake so na kai ku ga ci main point ɗina shine mata ta a joɗi haa saare gorko ma. In kina zaune a cikin gidan mijinki, main point abin da zaki dinga yi shine duk abin da zaki ɗebe mashi hankali. Wannan mata Shifa bintu Abdullah tana amfani da kurkum, tana amfani da lalle. Kun san wani abu? Lalle da kuke gani shi nan, Manzon Allah ko abu ne ya kwarjane masa sai ya sa lalle a jikinsa a wajen.